Bismillahir Rahmanir Rahim. Murucin Kan Dutse kashi na 17. Mama, ni kunya kiransa fa nake ji, na faɗa miki, kin kuma ji amsan da ya bani har da ce min wai ni mahaukaciya ce. Kira min shi ki bani shi na ce miki, ai ni dole ya tsaya ya saurare ni ko? Dole Hindatu ta kira layin mijin nasa har wayan ta katse ba a ɗauka ba. Uwar ta ruɗe iya ruɗewa dan tana gudun mahaifin Hindatun ya ji ya musu tsiya. Sai kira min shi, in ji uwar cikin kiɗimewa take magana fuskanta kan ƴarta. Dole idan Hindatu ta ƙara kiran shi yana ji ya ki ɗagawa, sai Sa'ade ne ta ɗaga kiran ta da miƙa mai wayan ya kalla cikin hasala ta da kara mai a kunnen shi. Mama ya ɗauka, Hindatu ji tana miƙa uwar wayar. Muryar mahaifiyarta ji a waya ya sa shi ɗan gyara cikin muryar ladabi yana cewa, Yusuf, ni ce a layin. Ya ce, na gane mama, kuna lafiya ya mutanen gida? Ta ce duk muna lafiya ƙalau. Yusuf, dama kan zancen da kawai da yarinyar nan ne nake son maka magana. Ya ce, mama, idan wannan zancen ne ni na gama magana, ba hannuna a cikin wannan magana. Har yaushe ta haihu da za ta ɗauki tashin hankali da saka ranta haka? Uwar ta ce, na sani Yusuf, na san da haka, ai rigima ce kawai irin na yarinyar nan, don shi ciki ai rabo ne. Don haka ka yi haƙuri a bar wannan zancen, don bana son kuma yafinta ma ya san da wannan zancen haka. Don Allah ka yi haƙuri, ka san halin kowa da irin nashi. Tunanin haka yana damuna, haka yana damunta, shi ya sanya take wannan haukan haka. In ji Sa'ada ke ba shi haƙuri bayan sun gama wayan da mahaifiyar Hindatu ɗin. Ya ce ba kawai mana ke jami'a haka sai wulakancin da suka ga daɗi yana da Hajiya suna ma a kansu, amma yarinya za ta gane kuranta wallahi. Wannan kenan. To mama ce ɗaki da baba a cikin tausan murya take cewa, yanzu malam haka zaka bari wannan dama ya wuce ma a gidan nan? Allah ya rufa maka asiri, sai masu hannu da shinun gari ke zuwa neman yar nan don sa'anta, amma ita da uwarta ba su fahimci nasarar hakan ba don ba su da fahimta a kai. Wancan auren da ta yi da suka samu daɗin su da suka ci, ko wannan ma idan yayi daɗi ai su ne za su ci abin su muna kallo ko. Daɗin baki mai ratsa zuciya amma maki wa baba kullum akan maganar tun bai yarda ba har ta kai ya amince da zancen ta ya shiga zuciyarsa, shi ya zauna daram ya kafe zai ba Jatau ne. Ko ina so ko ban so dole na amince da zaɓin shi tunda shine ke da alhakin zaɓa min miji ai. Ranar da baba ya koma ɗaki inna sai gashi ya fito mata da zancen wai maganar Rahama da Jatau fa yana nan. Don haka suka fara shiri akan auren nan ba da daɗewa ba za a yi shi. Take ran inna ta ya ɓaci, idanuwan da sun sauya launi cikin ɓacin da take cewa, malam, da ba da kai na fi yarinyar nan ba da sai da ce kana hasada da ita ko kuma ƙiyayya, don irin ƙiyayyar da kake gwada yarinyar nan yayi matuƙar yawa a gidan nan. Yanzu kai ko kunya baka ji ba a garin nan aji zaka aurar da yarinyar nan ga wani tsoho dan kuɗi dan abin hannunsu shi kuke wa kwaɗai kawai. Yanzu Asiya ni ke kalla ido na kice saboda kwaɗan abin hannu nake aurar da yarinyar nan. Inna ta ma rasa me za ta ce da shi saboda takaicin da ya rufe ta a lokacin. Cikin ɓacin da take cewa, ai ba ƙarya na faɗi ba, don duk wanda ma ya ji haka ya san abin da kuke wa kenan. Yanzu wancan auren abin ta samu waye amfani da shi? Ba kai ba, ina gidan ne kawai za ta kila za ta tsira da shi. Don haka wallahi wannan karan ba zai yarda da cin zaluncin yarinyar nan da ake min ba. Har nawa yarinyar nan take da za a dinga mata haka? Ina ga yayyinta, ina ga yayyinta nan zube a gida, su ko zancen ma ba zancen su ma ba a yi. Ita to tunda kin isa da ita duk matakin da zaki ɗauka akan wannan zancen sai ki ɗauka magana tunda kin isa ki. Wasu wasu magana har ta kai ga ɗaga murya tsakanin su, sai ga mama da ta daɗe tana sauraron su ta saka baki daga waje tana faɗin, malam kada ka biye mata, ka san ba hankali ke ga Hasiya ba, don san abin da yar ta ke so ya rufe mata ido, ba ta hangen abin da kaji ya dawo. Cikin fushi baba ya ce mata, ki ƙyale da ita Lauratu, wallahi Asiya kin yi ƙarya da ke da yarki kuma yadda ni karaman mutum a garin nan. Duk iskancin da buɗewar idon ku da kuke ganin kuna da shi yanzu ba ku kai ni ba, don haka ku ci gaba da min rashin da'a da ke da yarki ku gani a gidan nan. Idan kun ce haka ku ɗauko sai kun gwammace rashin zaman ku a cikin gidan nan da ni. Kallon shi inda dai shekeke ta ce da shi, ai ka san kai ne ke da rayuwar mu a hannunka ko? In dai kan wannan zancen ne sai dai a ji mu, dan na yi magana akan haƙƙin ƴata ai ba haramun ba ne ko? Kuke samun riban auren da take yi shi yasa kuke son ƙara tursasa mata sai ta wani ta je ta ciyo maku kasuwan gidan ko? Duk masifan baba yana ganin ta haukace mai sai jikin shi ya sanyi, ya san duk yadda aka yi akwai abin da ta dogara da shi take hakan, don ba halinta ba ne ba haka. Aikin banza, in ji mama ta ce, me ba mu sani ba, wanda ne kuma jemage bai gani ba. Auren da sai an yi kifi kowa zaki da jin daɗi shine har za a tsaya ana muna tijara akan shi. Malam kwanta da hankalinka, kana nan za ka ga yadda take rawan kafa da jiki, ita ado da ita ta samu gurin zama. Idan ni ban yi rawan kafa ba, ai ke sai ki tunda ke ma kina da 'ya'yan ɗakin ki ko sai ki bashi ɗaya daga cikin su a wuce gurin. Tana faɗa haka ta koma ta kwanta abinta tare da watsa baba harara tana faɗa, don an mayar da kai haka bari a turo ka kai bin cin mutunci ko? Tana da aka faɗan nan ina wata mama da baba su jefa mu ni da innata, duk wani kulle kulle da makirci shi mama take kulla akan zancen. Sai cin kuɗin Jatau take tana bushashanta a cikin gida ita da ɗiyanta kawai.
Duk wani hanya da baba zai fahimta mama ta toshe, har ya kai ta fara dan fita zuwa gurin malaman ta a kulle mana baki duk mu uku, sai abin da ta ce kawai za a yi. Haka inna take cikin tashin hankali kan zancen, dan ta fahimci idan bata yi da gaske ba babu makawa sai an yi wannan auren. Ganin sai an yi wannan auren gaman gambizan da ni da Jata. Kullum tana hanyar gidan mama a tuni kan magana ɗaya, duk ta bi ta fita a hayyacinta. Gashi mama ta ci kuɗin shi ya kai 25,000 tana karɓa wai tana bani, tana kuma kamun kafa da sauransu. Bata san cewa komai nashi a lissafe yake mai ba, don ba mutunci ne da shi ba akan dukiyar shi ba, ko kusa bai taka kafan Alhaji Garbati ba gurin tara abin hannun shi ba. Amma mutane dan baya ci sai suke ganin yafi Garbatin ma tara dukiya a garin. Wata rana ina fitowa zan shiga gidan mama, sai ganin shi ne a ƙofar gidanmu, don kusan nan yake wuni ma. Yana ganin ya fara washe baki na dan soshe soshe kamar mara gaskiya. Ya dan tako dudduke kusa da ni yana cewa, "A'a mutuniyar, barka da fitowa, ashe na zo a sa'a zan ganki ashe." Wani kallo mu na mai na ce, "Yauwa, sannu baba." Yayi dariya haƙoran shi wanda babu da kuma rarrannin sauran da ke cikin bakin shi suka bayyana a fili. Cikin dariya yake cewa, "Ai ni yanzu ba baba ba ne a gurin ki ba, za da ki iya kira na da ango, ango mai shirin shan mai koko." Na ce, "To ikon Allah baba, aure ne zaka yi halam?" Kallon mamaki mai ya ce, "Kamar ya kike tambaya na kamar baki san da zancen ba kuma?" Na dan fada fara'ata na ce, "Ban ko sani ba baba, ina ka samu matar kenan?" Ya ce, "Ikon Allah, ga ki tsaya a gaba na ke min wannan tambaya kuma? Ai ni yanzu nan da kika gani jira kawai nake a shafa a tsakaninmu, don har dukiyan aure na biya ko jiya." Na ce, "Amma baka san wace ka biya dukiyan akan ta ba ko? Don ba ni bace ba kake zance akai." Ya sake kallo na cikin mamaki ce, "Ai ko ke din ce, nan da sati 2 insha Allah zaki tare a gidana. Da dai kin dan tsaya mun fahimci juna, na ji dan naki tsare-tsaren, dan kin san shi marigayi Garbati ya riga da ya shiga baki sosai." Ban tsaya sake sauraron shi ba kada ya ƙara jefa ni cikin wani sabon damuwa, na shige cikin gida abina. Na bar shi ne yana kwala min kira kamar wani tsohon maye. Na sami inna ta a waje, ganin yanayin da na shigo cikin gida yasa ta barin abin da take yi ta bi ni ɗaki. Ta same ni zaune na yi tagumi, sai hawaye nake zubarwa a ido na, babu sautin kuka. A hankalinta a tashi take tambaya na cewa, "Kuma da kika fita yanzu cikin jin daɗin rai, me ya da ke cikin gidan nan haka ne kuma?" Na ɗago idanuwa da ke zubar da hawaye ina cewa, "Inna, kin ji mutanen nan ashe har sadaki na baba ya karɓa a hannun Jatau." Cikin mamaki inna ta ce, "Yaushe haka yakan ba mu da labarin komai akai?" Nan dai ina kuka nake faɗa mata yadda muka yi da Jatau ɗin da na fita. Inna ta zuba min ido cike da tausayi na, domin ta san irin zafin da nake ji a lokacin, take cewa, "Yarinya, ki kwantar da hankalinki, insha Allah ba a wannan auren. Idan kin ga an yi sai dai ba na raye. Bari yanzu na je na ga mamanki mai kuli mu san abin yi tun kafin mu makara akai. Ko da hakan na nufin rabuwa na da mahaifinku ne, sai dai mu rabu, amma ba mai maido ki, ba mai miki dole akan hakan in dai ina raye. Na gaji da wannan mulkin mallakan da ake mana a gidan nan, ya isa haka nan wallahi, za su gane ba su da wayo wannan zuba." Idan mama ta faɗa maka shiga kusan tare lokaci ɗaya, yadda mama ta gamu ta san ba lafiya ba. Naina ta shiga zayyano mata duk halin da ake ciki, ita ma dai faɗa ta shiga yi da tsinuwan mama Lauratu, tana cewa, "Wannan karan sai dai abin ta ya koma mata, amma Allah bai ba su ikon yin hakan akan ki. Mafita ɗaya ne, idan za ku iya, da dare mu je gidan mai gari mu same shi mu faɗa mai abin da ke faruwa don a saka ma abin waigi tun wuri." Inna ta ce, Me zai hana ni zuwa inda zaki kai mu mai kuli kuli? Ai mafita muke nema ta kowane hanya inda hakan zai samu." Kamar yadda suka shirya, dare na yi inna ta ce za ta shiga gidansu ta gaida wanta da bai da lafiya. Lokacin ni dama ban dawo gida ba, ina gidan mama a can don a nan zan kwana. Aka yi sa'a baba bai hana ba, don dama yana son za su yi magana da mama kan zancen auren, gashi kuma ya samu dama cikin sauƙi. Inna na zuwa muka wuce zuwa gidan mai gari, mun same shi yana cin abinci, muka isa da shi, muka gaisa da shi da iyalin shi cikin mutunci. Sai da idan muka isa gurin shi nan mama a can ta koro mai duk halin da ake ciki da ni. Ya kurkure baki tare da watsar da ruwan gefen shi yana cewa, "Kai, amma Malam Audu bai yi ba wallahi. Dan ma dai Allah ya haɗa shi da yar arziki ne ya samu ta mai biyayya akan na farko, yanzu kuma shine yake son halaka ma laƙa mata wani kuma. Kada ku damu, dawa mun samu wannan dokar daga birni cewa babu auren dole ga yarinya ko yaro, yanzu wanda kuma ya karya doka tara mai tsanani akan shi. Da haka ku tafi gida, gobe da safe insha Allah zan neme shi mai magana da shi." Muka sallama da shi muka bar shi yana faɗa yana cewa, "Wasu mutane ba san ciwon kansu ba wallahi ko kaɗan. Ina Jatau, ina yarinyar nan, ina zai kai ta? Duk yadda zan fahimtar da mahaifinta illa abin da hakan zai haifar zan yi, idan ya kiya kuma na kai ƙaran shi." Haka matan suka ci gaba da bashi labari akan zaman da inna take a gidan da fin ƙarfinta da mama take a gidan tana mata mulkin kama karya. Tunda farar safiya ake kwasa sallama a ƙofar gidan, babu ya fita ganin kowaye. Sai yaron mai unguwa ya gani nan yake faɗa mai ana neman shi a fada. Hankalin shi ya matuƙar tashi sosai. Dai akwai abin da ɗan ƙauye yake jini shine kiran mai gari. Ya shigo gida hankali a tashi yana faɗin, Za shi gurin mai gari yanzu, yaron mai unguwa ya zo ya ce ana neman shi gidan mai gari shi da mai unguwa. Mama hankali a tashi take cewa, to me kuma ya faru? Ko an yi wani abin ne kuma? Bai tsaya ba ɓata lokaci bai fita gurin amsa kiran inda mai unguwan mu ya mashi jagora har gida. Bayan gaisuwan mai gari ya gabatar mai da zancen karar shi da aka kawo kan yana son yi wa 'yar shi kuma bazawara auren dole da Jatau. Sai da wani uban zufa ya karyo baba yana gyara zaman cikin kwantar da murya yake cewa, ranka da ba haka ba ne, ba wai auren dole nake son yi mata ba, ita da uwarta ne dai ba su fahimce ni ba. Take da ta fara suka katse shi da cewa, shin yarinyar ta yarda ko bata amince akan auren ba? Sai baba ya dukar da kanshi ƙasa ya ce, a gaskiya ba ra'ayinta ba ne ba, nawa ne da iyayenta haka. Iyayenta uwar da ta haife ta ko kuwa kowa ko kai da yan uwanka kake da wannan kuka yanke wannan ɗan hukuncin haka akan ta? Shiru baba idan ba amsa, sai lokacin mai gari ya karɓa da cewa, wannan auren na farko da kai mata mun so mu hukunta ku, amma kuma duba da shi Garbati mutumin kirki ne, zai iya riƙe maka ita amana. Amma Jatau ko mutumin banza ne, mutumin da bai san darajar kowa ba a garin nan sai kansa. Babu wannan zancen, yarinya da bazawara ce, a barta ta iya zaɓinta da kanta. Dan doka nuna yanzu ko budurwa ce idan bata son aure kada a yi mata dole, balle bazawara ta san ciwon kanta ko. Fada sosai aka yi baba, fada sosai aka yi baba ya baro fada, sai dai mai gari ya ɓoye mai cewa inna ni da kanta ta ka karar shi, ya dai ce makwabtanta ne suka zo suka faɗa mai wannan labarin. Shi kuwa matsayin shi na mai gari yana da ikon karewa yaro da babba haƙƙinsu idan za a cuce su. Wanki nake kafin na shiga gidan mama Atine, ina ɗan rage kayan dauɗan mu da ƙannena da na inna da baba da ya dawo. Kana ganin shi ka san babu lafiya tare da shi. Lokacin inna ko har ta shirya tana jiran cin mutuncin da baba zai dawo mata da shi daga gidan mai gari. Ina shigowa mama na jin sallamar shi ta fito daga ɗaki tana faɗin, malam lafiya dai ko wannan kira haka tunda sassafe haka? Yace lokacin da yake zama saman dutsen da ke tsakar gidan ana alwala a saman shi, barke dai Lauratu, munafunci bai yi ba wallahi. Wai yanzu aka samu munafiki a cikin unguwar nan ya kai ƙara kan auren yarinyar nan da Jatau gurin mai gari. Gaban mama ya mugun faɗuwa ta ce, ƙara malam wake da wannan aikin haka? Yace wa ya sani dai, ya dai ce a unguwar daga unguwar nan ne namu aka kai ƙara na gurin shi. Amma malam wa zai karan ka an ba ita da uwarta ba? Kai wa kake tsammanin zai haka? Waye damu da damuwansu a nan balle ya kula da al'amarin su? Lauratu, daga nan ne dai aka faɗa wa mai gari, amma ai mace ba ta ganin mai gari kai tsaye, wane ita ma? Dan suka shiga dura a har mama na kirarin ai ba mai gari ne ya haifa mashi ya ba da zai mai iko akan gidan shi ba. Baba ya ce, Lauratu, na raba ki da wannan zancen, kada ki ɗauko min wani sabon rigiman kuma, don ni yanzu tsoron mutane nake ji su laɓe ta baya suna sauraron ki. Mama ta ce, duk mai faɗi ya je ya faɗi, amma aure babu fashi sai an yi shi, tunda ba shi ne ya haifa min ɗiya ba kuma ba cin shi a gidanmu. Baba ya katse ta da cewa, kina da kuɗin biyan taron da za a min kenan ko an ko da kuma ɗauri kan na shiga haƙƙin ɗiyata ba da san ranta ba. Cikin mama ya ɗori ruwa sai da ta kewaya ban ɗaki ta fito ta samu baba a gurin yana faɗa har lokacin. Ni dai ina wanki na tare da Hamdala a cikin rana, don mai gari da mama Atina sun ceci rayuwana, ko ba komai sun kwato ni daga shiga halin ha'ula'i. Inda nake ina buga zanin da zan shanya, mama ta kalla tare da cewa, tun da ke Rama kin yi hasara wallahi, tunda akan kanki aka yi karan mahaifinki har gurin mai gari su kutu. In yar arziki kike kin haihu cikin malam, yau ki je ki ce wa mai gari da miyon bakin ki za a yi wannan auren. Ban kula ta ba illa idan ta da suka sako min daga ita har baba din a lokaci guda. Ganin ba zan tanka musu ba ne baba ya ce, ayin ta ki wannan auren ni kan ba dai gidana ba wallahi, dan ban zauna da ita haka ba, ina ganin bakin ciki a raina. Wata na ji murya inna a bayan mu tana faɗin, a hayye na wannan hukunci ya fi nono fari a gare mu, don na daɗe ina jiran wannan ranar dama. Idan baka zauna da ita ba a gida dan tana bazawara, ai zaka zauna da gandama gandaman ƴan mata suna maka manne da dare a bayan katanga da samari. Aure dai ne Allah ya kawo mana sauƙi cikin daɗin rai, Allah kuma ya wanda ya kai ƙara albarka. Ikon Allah, yau zamani Asiya baki ji kunyar wannan maganan ba a duniya ana jin ki kina buɗa akan ƴar farin ki dan baki da kunya ga idon ki. Kunya kunya fa kace malam, ai kunya ya ƙaura ba yau ba ga idan Asiya, don ka sani ko da ko ku so hakan ba. Gida kuma in ka ce yarinya ba za ta zama maka a gida ba, sai dai ni da ita bar maka gidanka a tare, don ni ma ban san zaman da zan yi ba kuma. Lallai Asiya kin haihu cikin Fulani, yau kin shaida mun kun bar riga da dadewa, tunda idan ki ya iya kekashewa haka kan yarki ta fari. Mu zuba da ke a gidan nan, duk inda za ku tafi ku tafi, ba dai gidan Audi ba, wallahi ba mai mun gori kan abin da na fi ƙarfin ya zo ya kan abin da ya fi ƙarfi na, kan abin da na fi ƙarfi ya zo ya fi ƙarfi na a gidana. Inna ta ce, haka ya fi nono fari wallahi, yanzu kuwa ba sai an jima ba za mu bar maka gidanka, sai ka zauna da wanda kake so ka jiƙa ka sha.
Magana da aka ta kai ga makwabta sun shigo gidan namu suna tambayan ba'asi. Nan baba ya shiga zagin mu da su, yana cewa wai duk munafukai ne mu da su, a fice a bar mashi gida haka nan. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir Rahmanir Rahim.